Sashin al'amuran yau da kullun na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. A cikin shirin za ku ji taron manema labarai na gamayyar ƙungiyoyin masu kare muradan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don nuna rashin jin daɗin su kan yadda masu riƙe da mukami a gwamnati suka ƙyale 'yan adawa suke sukar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yadda suke so. Sun kuma ce da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauki wasu matakai irin yadda gwamna Badaru ya ɗauka a jihar Jigawa na damawa da masu kare muradansa a kafafen sada zumunta, da ba a samu irin wannan matsala ba.
Ba zan ƙare wannan taron manema labarai ba sai mun yi jinjina, jinjina ba ta bambaɗanci ba, jinjina ta gaskiya ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, domin shi kaɗai ne gwamnan da ya fara ƙirƙirar wato ainihin ofis na New Media. Bayan ya ƙirƙira, bai tsaya a nan ba, ya ƙirƙiri ofis a kowace ƙaramar hukuma na New Media. Shi kaɗai ne gwamnan da ya ɗauki ɗan media ya tsayar da shi ciyaman na local government.
Tun daga lokacin da gwamnatin tarayya ta hannun hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta yi alkawarin tallafawa manoma domin rage musu raɗaɗin da suke ciki a ƙasar nan. Tuni hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA tare da haɗin gwiwar hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Jigawa SEMA suka fara gudanar da rabon kayan tallafi ga manoman da ambaliyar ruwa ta shafa a ƙaramar hukumar Guri. Da yake ƙaddamar da rabon kayan tallafin ga wasu daga cikin manoma a ƙaramar hukumar ta Guri, Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar na jihar Jigawa, wanda ya samu wakilcin mai taimaka masa kan ci gaban jama'a da shigo da su cikin harkokin gwamnati Alhaji Hamza Muhammad Hadejia, ya ce manufar rabon kayayyakin shine domin a rage musu raɗaɗin iftila'in da ya shafe su a shekarar 2020 da ta gabata.
Cikin ikon Allah yau ga ma karamar hukumar Guri, bisa umarni na mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar da ya umarce mu mu shigo karamar hukumar Guri domin kaddamar da wannan tallafi na kayayyaki ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shekara na 2020 ta shafe su. Wannan tallafi tallafi ne wanda ya zo daga gwamnatin tarayya bisa umarni na shugaban tarayyar Najeriya Baba Muhammadu Buhari.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Aiki da Cikawa, wanda fadar gwamnatin jihar Jigawa ke ɗaukar nauyin kawo muku da nufin fayyace manufofinta da ma irin aikace-aikacen da take aiwatarwa al'ummar jihar Jigawa. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da zan jagoranci gabatar da shirin na yau, a dakace mu.
Gwamna Badaru, mun gode maka mai Jigawa, gwamnan talakawa.
A sahin wuta haske a Jigawa har cikin daga. Security farin haske har yau Jigawa war haka. Local government 27 har wasu ƙauyuka. Gwamna Badaru bai bar mu cikin duhu ba yau jihar mu Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka mai Jigawa, gwamnan talakawa.
Ya fanni da lafiya gwamna a Jigawa godiya ama. Asibitan da ke birni ƙauye an yi an gama. Goyo da mai ciki gwamna ya ce a basu maguna. Domin lafiyar yaran mu mu cikin farin ciki a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka mai Jigawa, gwamnan talakawa.
A ɓangaren ruwa yau bayi Jigawa babu mai kishi. Ga famfuna na burtsatse, sola an yi kashi-kashi. Wallahi gwamna Badaru yau a Jigawa kai hannun fashi. Sana'a muke noma kiwo empowerment a yau a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka mai Jigawa, gwamnan talakawa.
Yabon gwani ko ya zama tilas, Sardauna nawa ne. Kowa ya kushe gwamna na Badaru ba gaskiya ba ne. Duk masu ja idan ka ja su saki abi ka dole ne. Akwai rashin sani gaba da Badaru
Madalla, kafin mu shiga cikin shirin sai na sada ku da Muhammad Suleiman Yobe domin karanto mana labaran jiha.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da kafa sabbin makarantun gaba da sakandare biyu a nan jihar Jigawa. Kakakin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Garba Shehu, shine bayyana hakan cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai a babban birnin tarayya Abuja. Sanarwar ta ce sabbin makarantun da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince a kafa sun haɗa da kwalejin aikin gona ta tarayya a ƙaramar hukumar Kiri Kasamma, sai kuma kwalejin ilimi ta tarayya wacce za a gina ta a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Malam Garba Shehu ya kuma bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da ƙudurin yi wa majalisar binciken noma kuskurima. A cewar sa, hakan ya yi daidai da jajircewar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta haɓaka tattalin arzikin ƙasa tare da ganin cewa noma yana taka muhimmiyar rawa. A cewar mai magana da yawun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ana sa ran majalisar za ta taka muhimmiyar rawa wajen daidaita ayyukan bincike a ɓangarorin aikin gona da samun wadataccen abinci da tsaro a cikin ƙasar nan. Kazalika ya bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da ƙudurin ne kafin ya kai ziyarar da ya kai ƙasar Habasha a satin da ya gabata domin rantsar da firaministan ƙasar, wato Abiy Ahmad. Gwamnatin jihar Jigawa ta ce ta kashe kuɗi fiye da naira biliyan 22 wajen ayyukan samar da ruwan sha a ƙananan hukumomi 27 da ke faɗin jihar Jigawa cikin shekaru 6 da suka gabata. Kwamishinan ma'aikatar albarkatun ruwa, Alhaji Ibrahim Garba Hannun Giwa, shine ya bayyana hakan lokacin da yake jawabi a wurin zauren tattaunawa da 'yan jaridu a birnin Dutse. Alhaji Ibrahim Garba Hannun Giwa ya ce daga hawan gwamnatin gwamna Muhammad Badaru Abubakar zuwa yanzu, kimanin naira biliyan 22 ta kashe wajen samar da ruwan sha. A cewar sa, ayyukan sun haɗar da tona sabbin famfunan tuƙa-tuƙa guda 30,000 da samar da injinan ba da ruwan sha masu amfani da hasken rana guda 449 a tashoshin samar da ruwan sha daban-daban da ke faɗin jihar Jigawa. Haka kuma ya ce kawo yanzu kimanin cibiyoyin samar da ruwan sha 284 ne aka mayar da su zuwa masu amfani da hasken rana, inda ya ƙara da cewa kafin ƙarshen shekara ta 2022 kaso 90 cikin 100 na cibiyoyin za su zama masu amfani da hasken rana. Kazalika ya ce asusun tallafa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ayyana 18 daga cikin ƙananan hukumomi 27 na nan jihar Jigawa a matsayin waɗanda suka fita daga cikin wuraren da ake ba haya a bainar jama'a. A nan kuma shirin daƙile zazzaɓin cizon sauro a nan jihar Jigawa ya ce kimanin yara miliyan 1.100 ne aka yi wa rigakafin zazzaɓi a gangamin yaƙi da cutar da aka gudanar a faɗin jihar nan. Jami'in shirin a nan jihar Jigawa, Malam Biliya Haruna, shine bayyana hakan a lokacin da yake tattauna da kamfanin dillancin labarai na ƙasar nan a birnin Dutse. Malam Biliya Haruna ya ce an gudanar da rigakafin ne ta hanyar samun tallafin ƙungiyar yaƙi da malaria tun daga watan Yuli zuwa watan Oktoba na wannan shekarar a ƙananan hukumomi 27 da suke faɗin jihar nan, inda aka samu nasarar yi wa yara miliyan 1.500 rigakafin a kowane zagaye. Jami'in shirin ya shawarci mazauna jihar Jigawa akan su riƙa tsaftace mahallansu domin taimaka ƙoƙarin shirin na yaƙi da matsalar. Haka kuma ya buƙaci mazauna karkara su riƙa tsaftace mahallansu domin daƙile zazzaɓin cizon sauro. Kazalika ya roƙi mutane akan su riƙa kwana a gidajen sauro. Haka zalika ya hori mutane akan su daina shan magunguna kai tsaye ba tare da izinin likitoci ba. A nan kuma an yaba gwamnatin tarayya kan ƙoƙarinta na tallafa manoman da suka game da ibtila'in ambaliyar ruwa a damunar da ta gabata a wasu jihohi da ke faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar manoman shinkafa ta ƙasa shiyar Dutse, Alhaji Ayuba Magaji Ayuba, shine ya bayyana hakan a wata ganawa da jami'an yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Ya ce samar da tallafin zai rage manoma raɗaɗin asarar da suka yi, inda ya shawarci waɗanda suka samu tallafin su yi cikakken amfani da shi wajen bunƙasa harkokin nomansu. Alhaji Ayuba Magaji ya kuma yaba gwamna Muhammadu Badaru Abubakar bisa kulawar da yake ba ƙungiyar wajen gudanar da ayyukanta. Shugaban ƙungiyar tarifan tashiyar Dutse ya bayyana bulaguro da gwamna Muhammad Badaru Abubakar ya yi zuwa ƙasar Faransa da cewa lamari ne da zai kawo ci gaba a jihar nan.
To a gaida Muhammad da ƙoƙari, kamar yadda kuka ji a farkon shirin kan taron manema labarai na gamayyar ƙungiyoyin masu kare muradan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don nuna rashin jin daɗin su kan yadda masu riƙe da mukami a gwamnati suka ƙyale 'yan adawa suke sukar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yadda suke so, wanda a cewar su da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauki irin matakin da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Badaru ya ɗauka a jihar Jigawa na damawa da masu kare muradansa a kafafen sada zumunta, da ba a samu irin wannan matsala ba. Ga dai Musa Gamba Guri, shugaban gamayyar ƙungiyoyin, da ƙarin bayani.
Makasudin kiran wannan taro na 'yan jarida shine wato wani wuri da ike mana ƙaiƙayi na cewa an bar wato ainihin turaku waɗanda suke kafe ko kuma suke riƙe da tafiyar Muhammadu Buhari, 'yan adawa suna jijjige su. An bar ƙofofi wanda 'yan adawa suke samu suke shiga Suke kai wa gwamnatin Buhari mangari, suke kai mata naushi, suke kai mata tunkuri, saboda waɗansu sun gaza su yi aikinsu. Babban dalilin da ya sa muka kira wannan taro, a kwanakin baya aka yi wata rufa-rufa da wasu waɗanda suka yi wani rahoto akan Mambila. Da aka yi wannan rufa-rufa gaba ɗaya, sai aka tattara wato ainihin kuskuren da kuma rashin kyautawar, sai aka kai wato ainihin gaban shugaban Muhammadu Buhari, sai aka jirgi. Bayan magana ta gaskiya shine ba shi ya karzo man ba, rataya aka ba shi. In fact, ratayar ma bai yi ba, domin an rataya masa watsar, ya ce shi sai ya kammala. Allah cikin ikonsa aka samu akasi. Akasin da aka samu shine aka bar mutane suka shirya kutungwilarsu, suka je suka ɗauki hotuna a gurin da suke so, suka yada wa duniya. To abin da ya ba mu zafi shine idan ba a san lokacin da aka yi ba, ya kamata a san lokacin da za a yada. Idan ba a san lokacin da aka yada ba, to ya kamata lokacin da aka yada a fitowa da mutane gaskiyar abin da ya faru, domin mutane su yi bibiya, kada su yadda da wancan labari na kanzan kure. Amma saboda waɗansunmu waɗanda suka fito daga cikinmu, tunda tare muka yi wannan yaki na neman zaɓe, ba sa aikinsu, aka samu akasin haka. Da haka muke kira da babban murya da kakkausar harshe a gare su cewa lokaci ya yi fa ko masu riƙe da mukamin gwamnati waɗanda shugaba Buhari ya naɗa, lokaci ya yi da za ku farka daga baccin da kuke, lokaci ya yi da za ku tashi ku wartsake, ku wanke idon, domin tafiyan nan ƙara ƙurewa take. Lokaci ya yi da za ku tashi ku kare manufofin shugaba Muhammadu Buhari, domin manufofi ne wanda ni na sani, kuma kun sani, tun daga shekarar 1960 ba a taɓa wata gwamnati wanda ta directly ta yi touching life na mutane kamar gwamnatin Muhammadu Buhari ba. Ba a taɓa yi ba. Yau wanda yake karkara, wanda bai taɓa sanin menene alfarmar da gwamnati za ta iya yi wa ɗan ƙasa ba, yau wani yana jin alert, wani ya ji 20, wani 30, wani 50, wani 100, har da masu 500. Wannan apart from kuɗaɗe na kayan noma da kuma tsare-tsare na noma da Muhammadu Buhari ya ƙirƙiro kala-kala, wanda an yi intifaki a duk Afirka babu tsarin da ike wannan. Amma saboda me? Saboda waɗansu ba sa aikinsu, jama'a ba su san wannan ba. To ku tashi ku yi aikinku. Idan ba za ku iya ba, ku matsa ku ba mu, wallahi za mu iya. Amma ba za mu yi amince, ba za mu lamunce kowa ya zo ya kawo wa Buhari tunkuri, ya kawo mara mangari, ya kawo masa naushi irin na siyasa, mu kuma mu tsaya mu zuba ido muna kallon ku ba. Ba zai yiwu ba. Duk da cewa kun ke ku fahimci cewa akwai waɗanda suka taimaka ma wannan tafiyar a ƙar, ku waiwayo ku dube su. To duk da haka, to mu ba za mu ci amanar wannan tafiya ba, ba za mu bar wannan tafiya ba. Kuma idan ba za ku iya ba, to ku kauce. Ba zan ƙare wannan taron manema labarai ba sai mun yi jinjina, jinjina ba ta bambaɗanci ba, jinjina ta gaskiya ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, domin shi kaɗai ne gwamnan da ya fara ƙirƙirar wato ainihin ofis na New Media. Bayan ya ƙirƙira, bai tsaya a nan ba, ya ƙirƙiri ofis a kowace ƙaramar hukuma na New Media. Shi kaɗai ne gwamnan da ya ɗauki ɗan media ya tsayar da shi ciyaman na local government. A kwana-kwana nan aka ɗauki wani ɗan mediyan aka ba shi sakatare na local government. Akwai SA SA da dama waɗanda aka samu wanda 'yan media ne, wanda da Allah ya sa abin da gwamna ya yi a nan ƙasa, da Allah ya sa shugaba Buhari ya ɗauki irin wannan format ɗin, da yanzu waɗannan ƙofofi da ake samu waɗanda 'yan adawa suke kai mana mangari, wallahi da yanzu a rubuce suke.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badar gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Ina roƙon ku jama'a dukkanin al'umma talakawa.
Jigawa.
Ina roƙon ku jama'a dukkanin al'umma talakawa.
Jigawa.
Masu kuɗi ko mulki har ma kuɗin masu adawa.
Jigawa.
Ku tashi mu kama du'a'i mu roƙi Allah ya yafewa.
Jigawa.
Domin kuwa sabon Allah ya yi yawa a gidajen kowa.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badar gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Ku ba da haɗin kai Shi ne ya karyewa. Duk wanda ya zagi Buhari, wallahi lallai kansa ya yi wa. Burin Baba Buhari a taimaki dukkanin talakawa.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badar gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Ni na rantse da Allah, mai haƙuri tabbas zai dace. Ni na rantse da Allah, mai haƙuri tabbas zai dace. Na ta kiran talakawa mai haƙuri domin mai dace. Wuya in ta yi wuya lallai kan Alƙur'ani ya ce akwai sauƙi a gabanta, don Allah ku tuna talakawa.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badar gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa fa kuke saurara daga nan Sawaba FM, fitilar rayuwa da ke nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Dango.
Badar ne gwamna a Jigawa.
To, wannan kenan.
Tun daga lokacin da gwamnatin tarayya ta hannun hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta yi alkawarin tallafawa manoma domin rage musu raɗaɗin da suke ciki a faɗin ƙasar nan. Tuni hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA tare da haɗin gwiwar hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Jigawa SEMA suka fara gudanar da rabon kayan tallafi ga manoman da ambaliyar ruwa ta shafa a ƙananan hukumomin Kiyawa, Kaugama da Kafin Hausa, inda a wannan makon suka ziyarci ƙaramar hukumar Guri da yake ƙaddamar da rabon kayan tallafin ga wasu daga cikin manoma a ƙaramar hukumar ta Guri. Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar na jihar Jigawa, wanda ya samu wakilcin mai taimaka masa kan ci gaban jama'a da shigo da su cikin harkokin gwamnati, Alhaji Hamza Muhammad Hadejia, ya yi cikakken bayani kan manufar rabon kayayyakin tallafin.
Cikin ikon Allah yau ga ma karamar hukumar Guri, bisa umarni na mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar da ya umarce mu mu shigo karamar hukumar Guri domin kaddamar da wannan tallafi na kayayyaki ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shekara na 2020 ta shafe su. Wannan tallafi tallafi ne wanda ya zo daga gwamnatin tarayya bisa umarni na shugaban tarayyar Najeriya Baba Muhammadu Buhari, wanda yake sa ba da umarni ga hukumar NEMA, hukumar ba da tallafin gaggawa ta ƙasa, domin a tallafi al'umma, ɗimbin al'umma da suka tsinci kansa a yanayi na ambaliyar ruwa a faɗin tarayyar Najeriya. Wanda jihar Jigawa alhamdulillah tana ɗaya daga cikin jihar da a duk shekara ake samun irin wannan kaɓakin alkhairi daga hukumar NEMA bisa umarnin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Baba Muhammadu Buhari. A yau ma tarihin ya sake maimaita kansa bayan ɗimbin alkhairai da aka yi ta tuttuɗo da shi a shekaru 2 zuwa 3 domin tallafa manomanmu. Yau ma ga irin waɗannan kayayyaki wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarta da a kawo jihar Jigawa domin a tallafi ɗimbin manoma a ƙananan hukumomi 19 a faɗin jihar Jigawa. A ran Talata da ta gabata an ƙaddamar da rabon wannan kayayyaki na faɗin jihar Jigawa a garin Kiyawa. A jiya mun ƙaddamar da rabon wannan kaya a ƙaramar hukumar Kafin Hausa, wannan shiya ta Jigawa gabas maso arewa. A yau kuma cikin ikon Allah ga ma ƙaramar hukumar Guri domin ƙaddamar da raba kaya domin tallafa manoman da Allah ya kaddara suke da rabon samun wannan tallafi na kayayyaki. Wannan kayayyaki sun haɗa da takin zamani, da injin ban ruwa, da maganin kashe kwari da na ciyawa, da takin zamani na ruwa, da kuma iri ingantacce na shinkafa da na masara da na dawa, da kuma injin yin feshi na maganin kwarika a gona, sprayer kenan. Waɗannan su ne nau'in abubuwan da za a raba domin a tallafi ɗimbin manoma maza da mata ta yadda za su gudanar da aiki su rage daga raɗaɗi na damuwar abin da suka rasa na ambaliyar ruwa da ta musu sanadiyar salwantar amfanin gonarsu. Wannan al'amari babban al'amari ne. Gwamnatin tarayya a kodayaushe tana bullo da shirye-shirye daban-daban domin ganin cewar an tallafa al'umma a ɓangare daban-daban, musamman a ɓangaren sashen noma, ta yadda za a inganta sha'anin noma a tarayyar Najeriya. Sanin kowa ne cewar gwamnatin tarayyar Najeriya ta sa harkar noma a gaba.
A matsayin hanya ɗaya ta inganta tattalin arziki, a wadata al'umma da abinci, a koya wa kowa sana'ar noma ta yadda za a mai da noma sana'a, nema noma hanyar samun jari. Wannan ya sa shugaban ƙasar tarayyar Najeriya da duka gwamnonin tarayyar Najeriya suka mai da himma akan sha'anin noma, kuma suke ba da dukkanin tallafin da ya kamata a bayar, tallafi nau'i daban-daban, tallafi kala daban-daban, domin a ƙarfafi manoma, a ƙarfafi 'yan Najeriya, kowa ya samu hanyar da zai gudanar da rayuwarsa cikin sauƙi kuma ya inganta rayuwarsa yadda zai bunƙasa tattalin arzikin kansa. Babbar manufa da gwamnatin tarayya ta sa a gaba shine babu ƙasa a duniya za ta ci gaba face sai ta inganta harkar nomanta, ta fi ƙarfin abincin da za ta ci. Ko a tarihi za ku ga cewar kakanninmu a baya da suke da manyan gonaki da rumbuna suke noma abincin da ya fi ƙarfinsu, su ne masu wadata a wancan lokaci. Duk wanda ya fi ƙarfin abinci, to da izinin Ubangiji ya fi ƙarfin kowace irin buƙatarsa. Duk kuma wanda ya yarda cewar sai ya yi awu zai siyar a gidansa, to kullum ba zai rabu da matsala a gidansa ba. Wannan yasa gwamnatin Najeriya ta rufe dukkanin bododi, ta ce in dai akan sha'anin abinci ne, to Najeriya tana da ƙarfin da za ta noma abinci da al'umma ta yadda za ta noma abincin da za ta ciyar da kanta, ta bunƙasa tattalin arzikinta, ta kuma samar da dukkanin walwala da ci gaba ta fuskar noma ta yadda za ta iya tallafa sauran ƙasashe. Amma koma baya shine mutane su zuba ido cewar sai an noma abinci a wata ƙasa an shigo musu da yi sun saya. To wannan shine bakin koma baya ƙasa. Gwamnatin Najeriya ta sa ɗamara na wadatar da Najeriya da abinci ta hanyar tallafawa manoma, ta yadda manoma za su yi noma kuma su samu wadataccen abinci, su kuma samu kyakkyawan jari nan da za su inganta rayuwarsu. Wannan hukuma ta NEMA da take aiki da hukuma ta National Food Security Council, hukuma ta wadata ƙasa da abinci, wanda suke aiki kafaɗa da kafaɗa wajen ganin cewar an tallafa dukkanin manoman Najeriya, an wadata su da abinci wajen yin noma mai inganci. Wannan umarni na shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, wanda ku kun zama shaida cewar a jihar Jigawa a yau yadda gwamnatin jihar Jigawa ta tsaya akan harkar noma.
Badar in ga zaɓin ka ba mu ban zaɓin
Gwamna mai talamis, al'umma suna layinka.
Kaf a gwamnoni kai kaɗai kake jan gayya.
Sha'anin mulki dole za su zo su yi koya. Daga kowa ka ɗaga Jigawa shi zan zaba.
Gwamna mai talamis al'umma suna layinka.
Kaf a gwamnoni kai kaɗai kake jan gayya.
Sha'anin mulki dole za su zo su yi koya. Don haka kowa ka ɗaga Jigawa shi zan zaɓa.
Mun amince Jigawa, mun yarda da dukkan lamuranka. Mun yi dace Jigawa, tarihi gwamna ba irinka. Mun kasance Jigawa kai ne fitilar da kai ka haska. Mun makance Jigawa, ba mu gani ba mu ji hakanka. Mu makafi ne a Jigawa, ba mu ganin kowa sai dai kai. Ayyukanka abin da ya samu kanka ba mu shakka. Ai irinka Sardauna sai an tona cikin ƙasar ga. In kai na ɗauka wanda duk ka kawo mu kan shi ba mu shakka. Jigawa kowa ya shaida ba irinka. Abin da kai mana Sardauna za mu saka ma. Mu makafi ne a Jigawa, ba mu ganin kowa sai dai kai. Baba Badar zaɓin kashi muke fata.
Ba a yi ba, ba za a yi ba, gwamna tamkar Sardauna.
Gwamnan da shi ya wanke tukunyarsa don tuwon gobe da jibi.
Sardaunan Ringim muke jira a Jigawa. Badar in ga zaɓin ka ba mu ban zaɓin
Gwamna mai talamis kai kaɗai kake jan gayya. Wace duk inda ka je ƙasar mu sai an karɓa.
Masu sauraro, ba iya jawaban kenan ba, sai a shiri na gaba in Allah ya kai mu za mu sako muku da sauran bayanan da aka yi a wurin taron. Yanzu a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin bisa jagorancin gwamna Muhammadu Badaru Abubakar, sai kuma abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, Abdullahi Yawala Kofar Arewa da Zalkifil Abdullahi Dogo jagoran shirin. Kabiru Zubairu Birnin Kudu shine mai kula da shirin. Ni da na shirya na gabatar, Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa daga nan Sawaba FM fitilar rayuwa.